Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruɗin Zuciya. Kashi na 14. Sake kallon Faruk ya ga ashe dukan ɗazu da ya mishi bai yi mishi komai ba. Na haka yanzu zai mishi dukan gaske. Da gudu ya ƙaraso inda Faruk yake zaune, ya hau kanshi da wani irin mahaukacin duka. Tun Faruk yana saka hannu yana rama har abin ya gagare shi, ya ringa ihu yana neman taimako. Mai gadi da yake zaune ya ji ihun Faruk, da gudu ya shigo falon da niyyar taimaka Faruk. Wani mugun kallo Ayman ya mishi ya ce, idan baka fita min daga falo ba, kai ma sai na dawo kanka. Da gudu da fita ya bar falon, sai da ya karasa bakin gate sannan ya ɗauko waya sai ya fara ƙoƙarin kiran Abi. Kasancewar yana da lambar shi. Yana ɗauka ya ce, Alhaji, don Allah ku taimaka ku zo da wuri, mai gida zai kashe Faruk. Yana faɗan haka ya katse kiran. Hankali ya tashi, Abi da Ummi suka miƙe suka fita tsabar tashin hankali. Abi da kanshi ya ja motar suka tafi gidan Ayman. Cikin 'yan mintuna kalilan suka iso, suna shiga Abi ya ce, suna ina? Suna ciki Alhaji. Da sauri suka shiga cikin falon. Ayman duk ya yi wa Faruk jina-jina, baki da hanci duk jini, kan shi ma duk ya fashe. Da sauri Abi ya riƙe Ayman tare da cewa, kai Muhammad, me yake damun ka? Baka da hankali ne? Sake shi. Abi ya faɗa yayin da Ummi ta riƙe Faruk da ya galabaita ko magana kirki baya yi. Ayman da ya fita hankalin shi ya ce, ka bar ni Abi, ka bar ni na kashe shi. Wallahi ba zan bar shi ba, ku bar ni kawai na kashe shi, ba zan taɓa barin sa ya rayu ba. Ya faɗa yana sake kai mishi duka. Sake riƙe shi Abi ya tare da cewa, ka bar shi na ce Muhammad ko? Ta ga Ayman ya tsaya yayin da idanuwansa suka yi wani irin ja mara misaltuwa. Sun haɗa shi Ummi ke ta ce, haba baba na, me ya ka da aminin ka haka yau? Wanda ya kai ka haddace mishi ciwo. Ta faɗa tana kallon Faruk da yake wata duniyar ta azaba. Shiru ya yi bai yi magana ba, domin har yanzu baya jin daidaituwar hankalin shi da zai iya musu bayanin da za su gane. Ganin ya yi shiru ne ya sa Abi cewa, ina Aisha? Da ƙyar samu ya ce, tana asibiti. Ba ta da lafiya? Shiru ya yana riƙe kanshi da yake wani irin sara masa, domin shi duk lokacin da ranshi ya ɓaci to dole sai ya yi wannan ciwon kan da yake kusan fidda shi a hayyacinsa. Kallon shi Abi ya ce, tashi mu je asibiti. Abi, idan na bar shi zai gudu, ni kuma sai na kashe shi, ba zan taɓa barin shi ya je ya ci gaba da neman matan mutane ba. Gabaki ɗaya kallon shi suka tsaya yayin da zukatansu suka fara buga. Kar da ya Faruk matar Aiman ya nema, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiru falon yayi na ɗan wasu daƙiƙu sannan Abi ya ce, menene ya faru Aiman? Ka nutsu kai mun bayani, ina jin ka. Shiru ya ɗan yi sannan ya ce, na shirya na fita zuwa Kaduna, har na kama hanya sai na tuna ban ɗauki wasu takardu ba. Dalilin da ya sa na da kenan sai na tarar da Faruk ya biyo Aisha ta faɗo daga sama, kanta ya fashe tana kwance cikin jini. Ya nuna musu waje inda duk jini ne amma ya bushe. Sannan ya faɗa musu abin da Faruk ya faɗa mishi. Babu abin da sahabi suke cewa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don ba su taɓa tunanin Faruk haka yake ba, bare kuma har ya nemi matar Aiman. Shiru suka yi su duka kafin Abu ya ce, ka yi haƙuri babana, ka ji ko? Kowane bawa yana da tashi ƙaddarar. To ku kuma taku ƙaddara kenan, Allah ya sake tsarewa, ka yi haƙuri ka ƙyale shi hakan nan, ka yafe mushi. Kanan shi Aiman ya ce, wallahi ba zan yafe mishi ba Abi. Menene ban yi mishi a rayuwa ba? Aiman ya rasa da me zai saka min sai da neman matata. Wallahi ba zan taɓa yafe mishi ba. Sannan duk wani abu nawa da ya san yana wajen shi dole ya dawo min da shi. Sannan ba zai sake min aiki a asibiti ba. Ya je ya nema tunda ba uban shi ba ne ya buɗe min. Yana zuwa faɗa hakan ya miƙe ya waje. Aminu ya taimaka wa Faruk suka fito harabar gidan. Kallon sa Aiman ya ce, ka sake shi Abi. Ba musu Abi ya sake, domin shi ma abin da Faruk ya aikata mishi ya mishi ciwo sosai. Baya son ya nuna a gaban Aiman abin ya yi dawa, shi yasa ya ɓoye nashi. Ummi kuwa tun da Aiman ya faɗa abin da Faruk ya yi, ta tsani Faruk domin ya yi abin da bata taɓa tsammanin zai aikata ba, ko makamancin shi kuwa. Da ƙyar Faruk ya ƙarasa gidan shi, a falo ya samu Sadiya zaune. Miƙewa tsaye ta tana tambayar lafiya, me ya faru? Faruk ne ya buɗe bakinsa ya ce, Sadiya, ki je gidanku, na sake ki saki biyu, ki tattara komai naki, bana son ganin ki. Na baki nan da minti 10. Sosai Sadiya take kuka, don har ga Allah Sadiya tana son mijinta. Haka ta ɗauki hijabinta ta fita ba tare da ta ɗauki komai ba. Ko da Sadiya ta je gida ta faɗa, sosai hankalin Umma ya tashi, nan ta kira Abba ta faɗa mishi, shi ma hankalinsa ya tashi matuƙa. Domin ba su taɓa zaton Faruk zai yi musu haka ba.
Haka suka kwana da wannan mummunan al'amari. Sosai nake samun kula a wajen Aiman da sauran 'yan uwan shi. Ko da aka faɗa ba abin da ya faru, cewa ba zai yadda ba sai ya kai Faruk police station. Abi ne ba shi haƙuri har ya hakura. Suhailat kuwa sun je wajen boka tare da mum ɗinta, sai ya nemi sai ya kwanta da ita. Da farko kin yarda suka, sai daga baya suka amince ya kwanta da ita. Bayan abin ya faru da washe gari, wasu irin kuraje suka fito mata a jiki. Kurajen da duk kwanan duniya sai ya sake yawa. Tun suna ɗauka da wasa har abin ya fi ƙarfin tunanin su, yanzu haka suna ƙasar waje domin neman magani. Satin babba biya asibiti aka sallame shi, ba don ya warke ba sai don rashin kuɗin biyan asibiti. Tun ana mishi har aka gaji suka sallame shi. Ko da suka koma Adamawa fasan ba iya miƙewa bare tafiya. Gashi duk wata dukiyarsa ta ƙare a wajen jinya. Tun Sarar tana jinya shi har ta gaji ta ce ita gidansu za ta tafi, ba za ta iya wanka da wanke kashin gardi ba. Usman ma ya fita ya bar garin, wanda har yau ba san inda yake ba. Maryam kuwa sai faman laulayin ciki take wanda yake matuƙar bata wahala. Sosai ba yi nadama tare da na sani akan abin da ya aikata. Kafarsa kuwa ta riɓe sai wari take yi, ga ba kuɗin tafiya asibiti. Balle a yi magani. Ahmad kuwa yanzu ya ɗauke ni a mace, domin yanzu haka yana ɗauke da cikinsa. Sadiya kuwa ta gama idarta, yanzu haka ta samu wani wanda zai aure ta. Umma ta yi nadama sosai kuma ta nemi yafiya ta, na yafe mata. Faruk kuwa yanzu ba shi da komai, duk dukiyarsa ta tafi a neman matan da yake. Ga yanzu yana nan ya gamu da wani ciwo da yake taramar da shi, gashi babu kuɗin magani. Yanzu idan ka gan shi sai ka tausaya mishi. Baya komai, ga rashin lafiya da yake fama da ita. Ni kan ta ɓangare na, alhamdulillah ina samun gata ta ko ina. Da yan uwan mijina suna matuƙar ƙaunata, ga Umma da Abba da suke nuna min kulawa ta musamman. To alhamdulillah masu sauraro, anan muka kawo wannan ɗan takaitaccen littafi namu. Kurakuran da muka yi a ciki Allah ya yafe mana, inda kuma muka samu lada Allah ya haɗa mu.